A? Ummi?
Na'am.
Ina kuma zaki je?
Wallahi Lagos zan je birthday ƙawata.
Lagos?
Mm.
Amma gobe ne fa sadakan bakwai ɗin mahaifinmu da ya rasu.
Gobe bakwai?
Eh.
Ka gaya an gaya min ne? Yana da muhimmanci da za a gaya min ne? To ni kuma ya min daidai da cikin birthday ƙawata shekara 20.
A Lagos.
Eh.
Yanzu ke sai an gaya miki? Kin san wacan juma'a ya rasu fa, kuma wannan juma'a ne ta gobe za a yi sadakan bakwai.
To ni ba na lissafi. Aha.
Mahaifin namu ya rasu ki ce ba kya lissafi?
To lissafin me zan tsaya in yi? Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta.
Oke, me yake nufi to yanzu?
Wucewa zan yi mana.
Lagos saboda kauki za ta yi birthday ɗin cika shekara 20.
Eh.
Ummi, ba baki nake miki ba, ki bi duniya a hankali.
Jirgin sama ma ya kasa ƙure mata bare ni.
Oke, jirgin sama ya kasa ƙware mata.
Eh.
Balle ke. Wallahi tallahi ki bi duniya a hankalin duniya tashi miki ihu ko.
In na bi ta da gudu ka kamo ni.
Ita duniya?
Eh.
Ba zan kamo ki ba, ita za ta kamo ki ta zo ta ajiye. Wanda suka yi dubun ki ma sun kasa sha.
Oho. Alalen gero bariki, duk wanda ya iya ya haye.
In baka iya ba kuma ta kwaɓe ba.
Aha.
Yanzu dai ba za ki ji wa'azi na ba kenan. Amma dai baki da mutunci, na rantse da Allah tsinuwa Allah sai ta hauka. Wallahi tallahi kin yi asara, na rantse da Allah ba ki taɓa gama duniya lafiya.
Dakata. Daman zan baka 5,000 ne na fito. Na ji tunda masifa ka fara yi da shi bari in wuce.
Haba, da gaske?
To na taɓa ma magana wasa ne?
Wallahi da ku ji daɗi, kin san wallahi tun sa ban ci komai ba. Na rantse da Allah. Yanzu zan samu 5,000 ɗin da Allah.
Bani da cash, biyo ni gun mai POS sai na mai transfer. Sai ka anshi 200.
To na gode sosai Ummi ta Allah ya dawo min da ke lafiya ƙanwata, ina ji da ke fa.
Amin.
Na gode sosai, mu je ko? Sannan kuma kin ce za ki canza min waya, har yanzu shiru.
Eh, idan na dawo a can ma ta yiwu in siya ma waya.
A can Lagos ɗin ko?
Eh, sai in da mana ita.
To ba matsala. Yanzu kuma gashi kayan abincin mu ya kusa ƙarewa.
To mu je kawai, in na ma transfer sai ka turo duka kai sayayya.
A cikin 5,000 ɗin?
A'a, zan ma transfer dai. 5,000 ai naka ne, wannan kuma ka ce ka.
To ba matsala, kuma da Allah shinkafa ba ma sai Hausa.
To shi kenan.
Kin ji? Ya gwamnati, taliyar mu ma ta ƙare.
Mu je mana duka.
Kuma ba siga ma.
Za mu je duka sai ka je ka yi sayayya.
Kin san mama tana yawan son ta sha Lipton, kuma wallahi babu.
Babu madara.
Ba madara ma.
Babu.
Eh, babu bita.
To insha Allah za a yi.
Kuma sannan babu makilin. Kin san mun fi son Colgate.
Shi kenan, mu je.
To shikenan. Sannan kuma ina son ɗinka shadda wallahi. Sai kin dawo Lagos? To.
Ina gabatar muku da sahihin magungunanmu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma in Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da waɗannan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp. Dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon suga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau. In Allah ya yarda duk mai buƙata ya mana magana.